أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 4 ga watan 10 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440 daidai. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya ya kuma cece mu a lahira. To, ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin fasalin aure kamar yadda muka ɗauko shi ba mu ƙarƙare shi ba. To, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kai iddansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu sun gama idda kwata a nan, kuma sun koma gidan iyayensu. Yanzu Allah na so ya yi magana a kan iyayen. Fala ta'buduhunna, ɗan rage shi kaɗan inda abin nan sarkin yaƙi. Fala ta'buduhunna, kar ku ciccije ƴaƴan naku da aka sako ku dattawa, an yankihna azwajahunna, akan waɗancan tsofin matan mazan nasu su mai da su, su aure su. Amma idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun yi yarjejeniya tsakaninsu za su zauna yadda shari'a ta tsara musu, kamar yadda Allah ya gaya mana a bayan nan. Idan sun yi wannan yarjejeniya za su gyara wannan dokoki, to ku iyayen ƴaƴan mata da aka sako muku, fala ta'dhuluhunna, kar ku ciccije su ku ce ni ba ni da raina ba, kuma ran ba a hannunka yake ba, ka ji fa hauka. Ai wannan sai bayan naka nawa yake? Abin da kana iya kana rufe baki ai bayan ran naka. Wannan kalmomi ne irin na jahiliya, ba a yin su iyaye ƴaƴa. Matuƙar kun fahimci tsofin mazan sunan an zo an daidaita za a tsaye da wannan dokoki, to fala ta'dhuluhunna, kar ku cije ku hana su komawa wajen mazajensu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, matuƙar sun yarjejeniya a tsakaninsu bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsara nan za su yi gyara, za su zauna a haka. Zalikum, wancan fa duk abin da aka gaya muku na batun aure, dan uwa musulmi, yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ana muku wa'azi da shi ne ga wanda ya kasance daga cikin ku yana imani da Allah da ranar ƙarshe. Ana magana da wanda ya yarda da Allah da kuma wanda ya yarda za a mutu a tashi a yi hisabi, to da su ake wannan wa'azi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zalikum, ku bar matan da aka saka tsofin mazajensu su mai da sunan, azka lakum, ya fi tsarki gare ku. Domin mace in ta fito daga gidan miji da wuya su manta juna ko? Sannan in dai an yi wannan yarjejeniya, to shi kenan a mai da wannan mata ta koma gidan tsohon mijinta. Domin in suna da zuriya fa, kaga an haɗe. Kuma ran da duk ta ce za ta je ta gano ƴaƴanta, ina za ta je? Kaga za ta je inda ta fi son ne. To kaga tana da tsohon mijin nan, za ta ce masa yau zan je gidan tsohon mijina in gano ƴaƴana? Ya ce to sai kin dawo. Da ta faɗi haka sai ya bugu a ƙirjinsa. Sai ƙwarai da gaske, don komai na iya faruwa. To shi yasa Allah ya ce zalikum azka lakum wa atharu, kuma shi ya fi tsarkaka. Idan an bi wannan tsari ba za a samu matsala ba. Ai sau da yawa in ana zagawa cikin mutane za a samu rikice-rikice irin wannan suna faruwa tsakanin mata da tsohon mijinta da wannan, matuƙan akwai zuriya tsakani. Dan uwa musulmi, Allah ya ce wallahu, Allah abin da yasa ya gaya muku wannan, ya alamu, shi Allah yake sanin abin da ke zuwa ya dawo. Wa antum, alhali ku, la ta'lamuna, ba ku da sani. Ko kun san abin da za a yi nan gaba? To shi Allah ya san abin da zai auku nan gaba.
Shi yasa yi wannan nasiha, ɗan uwa musulmi. Yace la junaha alaikum, kuma babu laifi a gare ku. Muna nan a cikin babin saki. In tallaqatumun nisaa, in kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙan ba ku kwanta da su ba, shine masu a nan ba shafa na hannu ba, ba ku yi jima'i da su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Aw tafridu lahunna farida, ko kuma an ɗaura auren amma ba ku ba su sadakin su a hannu ba. An ɗaura aure ba ku sadu da su ba, ko kuma ko da ma kun sadu da su amma ba ku ba su sadaki a hannu ba. A nan akwai lisanul hali, ko da ba a ba da sadaki a hannu ba za a iya ɗaura aure. ‘Yan uwa musulmi, ana iya ai auren bashi, amma a tabbata an yanka sadaki. In an yanka sadakin nan, kila mutanen ƙauye ne, yana da dabba da zai kai, ga lokaci ya kai, ya kai kuma ta sayu ba. Ire-iren wannan suna aukuwa. To a zo a ɗaura aure. In ya saida, ya zo ya kai wannan kuɗin sadaki kamar yadda aka zauna aka yanka da shi da iyayensa da iyayen yarinya. To shine Allah ya ce ba laifi gare ku in kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙan ba ku shafe su ba, ku kwanta da su ba, aw tafridu lahunna faridatan, ko ku farlanta musu sadakin su a hannu ba. To ga saki ya auku. Allah ya ce to wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi. Wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi. Wannan ma ana maganan ma ko da ba a yanka sadakin ba, a yi ku jiyar da su daɗi. Alal musi'i qadaruhu, wanda Allah ya yalwata wannan mata ya kyautata mata gurgudun ikonsa. Wa alal muqtiri, matalauci kuma wanda bai da komi sai ya Allah ko, shi ma qadaruhu yayi gurgudun iyawansa, duk abin da yake dan samu wannan to ya matsa ya zo ya mata wannan alheri sai ta tafi. Mata'an, wannan amfani ne da Allah ya ce a yi bil ma'arufi, kamar yadda shari'a ta tsara. Kaga ku saki matan nan, ku kyautata musu, haqqan alal muhsinina, dole ne akan mai yi domin Allah. Dole ne, shine haqqan. Dole ne akan mai yi domin Allah, in ya saki matarsa ya ba ta sadaki ko bai ba ta sadaki ba, to wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, ku kawo wannan alheri ku ba su. Ya kwa musulmi, Allah ya ce wa in tsallaqatumuhunna, idan kuma kuka saki matan, min qabli an tamassuhunna, tun gabanin ku kwanta da su. Ga aure dai an ɗaura, amma kun sake su tun ba ku yi jima'i da su ba. Wa qad faradtum lahunna faridatan, gashi kuma kun yanka musu farilla na sadakin su. In 100,000 ne an bata, in 50,000 ne an bata a hannu. To gashi baka sadu da ita ba, kuma saki ya auku a tsakani. To Allah ya ce to ya za a yi irin wannan hukunci? Allah ya ce akwai yadda za a yi. Fa nisfu ma faradtum, sai akwai rabin abin da kuka farlanta. Idan 100,000 ne sai a raba biyu, dubu nawa nawa kenan? In 50,000 ne a raba biyu, dubu nawa nawa kenan? Sai a kawo rabi a bata, a irin duk yadda aka yanka mata sadaki. Illa an ya'funa, sai in su matan suka ce sun yafe. Tunda ka aure ni ba kai komi da ni ba ka sake ni, a'a, ka riƙe sadakin na bar maka. Idan sun faɗi haka sai ku riƙe ku maza. Aw ya'fuwa allazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma wanda haƙƙin ƙulla auren yake kansa, shi miji. Ya ce to tun da dai ba laifi kika min ba, ni ne na ga na fasa, na yafe miki 100,000 gaba ɗaya ki tafi da shi. Kun ji doka daga Allah, kun ji yadda Allah ke gyara zamantakewa tsakanin mutane. Wannan mata da ka mata haka za ta manta ne? Ba za ta manta ba. Ko a gaba ne aka tarbe ta za ta ce kai, ai miji na mutumin kirki ne wanda ya sake ni. Jama'a, ku ji zamantakewa tana yin kyau a auratayya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Biya hibro wala tansaw wa an ta'fu aqrabu littaqwa. To ku mazan kai kuma yafe musu shi yafi kusa da tsoron Allah. Ai su marayu ne, in ka bata ka taimake ta, za ta je ta yi ƙoƙari kuma ta ɗan yi ta yadda ta sake wani aure. Jama'a, kuma kana da lada a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Ku mazan kuma yafe musu, batun ma a raba rabi a ba da rabi bai taso ba, kai kuma yafe musu, in ji Allah, huwa aqrabu littaqwa, ya fi kusa da tsoron Allah. Inna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa a gidan auratayyanku, ya ku maza da mata, basirun, shi yana kallo. Wala tansawul fadla ko wala tansawul fadla bainakum, ku yafe musu shi yafi, kar ku manta fifikon da ke tsakaninku da mata, ai kun fi su. Allah ya riga ya ce muku ar-rijalu qawwamuna, don haka ashe kun fi su, kar ku manta wannan fifiko. Maimakon ma maganan araban, Allah ya ce ku yafe musu shi yafi kusa da tsoron Allah. Sai ya ce to wal mutallaqatu, yanzu dai saki ya tabbata, an sake su, ko a wani irin halin saki ne. Wal mutallaqatu, waɗannan mata da aka saka sakakku, ya tarabbasna, su zauna su saurara, kar su yadda su yi aure, su zauna bi anfusihinna, da kawunansu, salasata qurun, qur'i uku, bi ma'ana dami jini uku. Duk matan da aka sake ta, in an tabbata tana jinin haila, to kar ta kuskura ta yi aure sai ta gama jini uku, sannan ya halatta ta yi aure. In ta aure a jini biyu, babu wannan aure, ɓatacce ne, bai ɗauru ba da matan asali. Don haka Allah ya kan ce musu wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kar su riƙa ɓoye abin da yake cikin mahaifansu. Ta yi jini biyu, ta zo fito kawai tana son aure, ta ce uku ne ta yi. Mata musulmi, kar ku yi haka. Ko ku a'a, ke ɗin nan kina da ɗan ƙaramin ciki, sabon shiga aka sake ki, kar ki ɓoye wannan ciki, ki bayyana cewa kina da ƙaramin ciki. Wannan shine abin da yake cikin mahaifa wanda mata suke ɓoɓɓoyewa wani lokaci, waɗanda ba sa tsoron Allah. To Allah ya ce kar su ɓoye wannan. Don haka ya tarabbanna, za su zauna, bi anfusihinna, da kawunansu, salasata qurun, qur'i uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, bai halatta kuma su ɓoye abin da ke cikin mahaifansu ba, amma da sharaɗi, in kunna, in su matan sun kasance, yu'minna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ta san za a mutu, za a yi hisabi. Idan ba ta imani da Allah, ba zai da tashin kiyama ba, komai za ta iya yi, amma kuma Allah zai sake ta. Allah ya ce to wa bu'ulatuhunna, tsofin mazajensu da suka sake su, in son samu ne, ku iyayen ƴaƴa matan, ahaqqu bi raddihinna, su suka fi cancantan su musu kome. Kome aka kira shi mata, dama ta taɓa auren shi, to in an zo auren nan, ahaqqu bi raddihinna, su suka fi cancantan su musu kome, a maida musu matansu. ‘Yan uwa musulmi, wannan ma bayan idda ya ƙare kenan, ɗan takara sun fito. Allah ke cewa in son samu ɗare ita, in son samu ne, to lalle a samu tsofin mazan za su mayar. Amma wani in matan ta fita a gidansa, kasan da wuya ta dawo kuma. Haka ne ko ba haka ba? Saboda shi a ƙasa yake tafiya, shi kuma sabon da aka samu da mota ya je. Kaga ba kowa kuma zai tsaya yi wannan tunanin ba ko? Sai a ce a ga mai mota. A ba a haka ne? Ai yanzu ke kin wuce wannan. Eh, ƙwarai da gaske. Sai kaga an je kwana 3 an sake sako ta. A tun yaushe malam? Ba a yi ne? A tun yaushe? Kaji wani malam ya ce ko a gidansu an yi. An mata tutsu. Shi mai motar buƙatar da kawai yake so ya biya. Biyan sadakin a wajensa ba matsala ba ne. Don ya ba da wannan kuɗi a ɗaura aure je kwanta da ke ya sako ki, ba matsala ba ne a wajensa. Amma wannan ɗin shi in ya samu aka daidaita da kyar ya ji jiki, za ki ga irin rikon da zai sake miki kuma. Ba zai wasa ba ai. Ya, ba zai wasa ba. To Allah zai ce ahaqqu bi raddihinna fi zalika, a cikin wancan aure, amma da sharadi in aradu islaha, in sun niyyar za su gyara. Matuƙan dokokin da Allah ya shimfiɗa mana nan za su bi da shi da matar, to lallai su suka fi cancantan su mai da su. Tun da sharaɗi ne, idan ba za su bi wannan dokokin ba kuma ba, fala, sharaɗi ya bushe, sai su haƙura, kowa ya nemi rabonsa. Kuma su matan da aka saka, Allah ya ce, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Suna da abin nan da ake musu tun suna da aure bayan kuma an sake su. Dama wa yake ci da ita?
Kai ne, sutura kai ne, abinci kai ne, cefane kai ne, sabulu kai ne, omo, lafiyarta, duk kai ne. To idan kai musulmi ne na kirki, in ka sake ta ba abin da zai canza har ta gama idda. Shine walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Suna da abin da ake musu kafin a sake su, bayan an sake su. Haka za a musu har su gama idda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. Hakan da za ku mata ku maza, ai kar ya ba ku tsoro. Ai maza sun fi mata daraja. Ai maza sun fi mata ƙarfi. Wallahu Allah azizu, to shi kuma ya fi mazan ƙarfi. Mabuwayi ne. Akwai mai cutar matarsa, akwai mai cin mutuncinta, akwai mai zaluntarta. Allah na gaya masa, to shi kuma fa azizu ne. In ya cake shi abin ba zai kyau ba. Hakimun kuma gwani ga tsara dokokinsa, haka Allah ya tsara mana a dokar aure. Da an bi wannan za a zauna lafiya duka duniyar ma gaba ɗaya. Rashin wannan abubuwan ne yasa abubuwan suka lalace mana a duniyar gaba ɗaya, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce wallahu azizun hakim. To Allah ya ce fa iza balagna ajalahunna, sakin dai idan suka kai lokacin iddansu gab, in dai kana son matarka saura kwana 2 ne ta gama ko, saki matarka da wuri. Ko saura sati ɗaya, kai ta zo dai gab da za ta gama idda. To in kuna son su fa, fa amsikuhunna, ku riƙe su bi ma'arufin yadda shari'a take. Aw fariquhunna, ko ku rabu da su bi ma'arufin da kyautatawa, ku kawo alheri ku musu, ku ce idda ya cika. Amma in kun sake har suka kai gaba ɗaya aka gama, ta koma gidan iyayenta, da maran da ta gama sai ka sallame ta, ka ce to ki koma gidan. To fa in ka zo mai da ita sai kun yi takara. Ba haɗari a ciki? Kuma a takaran komai na iya faruwa. Ba a saba yi ba? Ana yi. To sai Allah ya ce maza ka riƙe matarka, domin in ba ta ƙare da idda ko na kwana ɗaya ne ba wanda ya isa zai neme ta. To kaga in kana son ta sai kai maza ka cakki matarka, wance na mai da ke. Ta koma kuma. Iyaka ka fita ka samu mutum biyu ka ce na mai da matata. Ko da iyaye ba su ji ba. Ko kuma a wannan gab ɗin ana mayarwa kashi biyu. Wance na mai da ke, sai ka faɗa shaidu. Ko kuma kawai ta ji ka a ɗakinta. Ya ƙwarai, ba sallama ba komi, ta ji ka a ɗakinta kawai. Wannan ma mayarwa ne. Yaya kai da ka sake ni? Ce to na mai da ke. Shi kenan kuma an koma. Kai in za su yi abin da na mai da ke. Magana shi kenan ta zauna. Kun je ni shari'a ta tsara mana mana. Babu gidadanci, eh.
Idan ba ta yadda ba fa?
Ba ta isa igiya a hannunka ne? Kana da sauran kwana ɗaya ko biyu, igiya tana nan a hannunka. Ko ba ta isa ta ce ta saki kanta ba.
Eh, ta ce ta mai da ita, ta ce ita ba ta yadda.
Ina, ai, na ka ce. Ko da ƙarfi. Aha, ko da ƙarfi ta koma. Kai din sakewa za ka yi? Aha. Kai ba fa igiya a hannun ke, a hannuna yake. Mace ba ta sakan kanta. Ba ta isa ba. Duk yadda ta kai da kuɗi, duk yadda ta kai da muƙami, sai dai mijin nan komi kashinsa ya buɗe baki ya ce na sake ki. In ya ce na mai da ke kuma shi kenan ta koma. Amma in ya kuskura ta ƙarisa wannan gaɓin ta tafi gidan iyayenta fa, to sai abin da aliyar tana iya ba ta ki fitowa. Wa yake kira a wancan ya ɗau miji kalla ba bari da shi. A, kuna dariya ba a yi hakan ne wai. Saboda wani mai mota ya zo wajen tafiya. Wani da gaske. To shi yasa Allah ya ce maza ka riƙe ta. Komi motan da bai sai zo wajen ta ba inda sauran koda kwana ɗaya ne. Ya ƙwarai da gaske malam. Ai, Allah ya jarrabe. Allah ya jarrabe su. To Allah Ubangiji ya gafarta mana. Allah ya ce na barki da dai karatun nan zai kai mu abin da kuke so. In mun gama sai mu tambayoyi ko? Aw fariquhunna bi ma'rufin. Abin da dai ake so wa ashhidu zawai adalin minkum. Ku shaida wa shaidu guda biyu masu adalci daga cikin ku. Zalikum, wancan fa duk abin da ake gaya muku a matsalan auren nan fa. Yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kaga wannan nanatawa na biyu ne. Ana wa'azi da shi ne kawai ga wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar ƙarshe. Wanda bai imani da Allah, Bai imani da ranar ƙarshe, ko ni zai iya. Yan uwa musulmi. To sai Allah yake subhanahu wa ta'ala da wai adalin minkum wa aqimu shahadata lillah, kuma ku tsaye da shaidar nan domin Allah. Zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Yace wa man yattaqillaha gaban ko yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, wannan dokokin aure da Allah ya shimfiɗa mana, ya zo ya bi su. Jama'a, ku ji alƙawari daga Allah, ya ce yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa mafita. A ce abin aure akwai ci gaba, ba wai zaman ka kai da ita ba ne kawai. Abin auren akwai ci gaba, in dai za ka riƙe domin Allah, sai ka samu taimakon Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu ko min haythu la yahtasib. Allah kuma zai azurta shi ta inda baya zato. Tunda kaga Allah ba azurta ka ta inda baka zato ba, sai kai bincike, yaya kake yi a gidanka? Ko dai sai da kamar mare ta ka fito, kuma ka ji Allah ya taimake ka, ko ka zagi iyayenta ne ka fito daga gidan tukunna, ko ta gaishe ka kaji ansawa ne kana fushi, to a hakan sai Allah ya taimake ka. Ga dokokin da ya tsara. Ashe kun ji maza da mata iyayenmu yadda ake zamantakewa na aure, sai Allah ya sa albarka, sai Allah ya buɗa wa mazajenku abin da ba ma samu da, sai ku ga kuna samu. In bai shigowa da baƙar leda, sai ya zama ana shigowa. Mai kaza ya shigo, jama'a musulmi, kana kawowa ka ga taimakon Allah ne. Allah baya magana da wasa. Ka riƙa yi, in baka da kuɗin kaza, ɗan kifi haka, gunduwa gunduwa nan da ake yankawa mai warin nan, ka ɗebo ko guda biyu suna ci. Idan babu, kai malam, ko yalo Allah ya baka ka ko mata suna son yalo. Amma kullum kai fankan fankan haka kake koma mata. Malam, a dole a samu matsaloli. Ka sai yalo ka ga yadda murna za su yi da yalo. Yara ma za ka sun zo sun kewaye ko a bashi nasa yalo wannan. To haka ake zamantakewan aure, ɗan uwa musulmi. Amma kai kullum kawai maƙin ma sai an yi faɗa da kai a fito. Yan kuɗinka wando na ƙasa can kake sa su kasa ji motsin su. To kai da hakan ya Allah zai taimake ka? Don haka a kyautata wa mata, sai Allah ya kyautata mana. Mai kyautata wa matarsa, Allah ba zai kunyata shi ba, kuma ba zai hana shi abin da zai ci ba.
Wani abokin mu wallahi ya azurta shi.
Eh. Haka.
Wallahi in zai ba da kuɗin cefane ban ɗaki yake shiga.
To kun ji wani mai kuɗi ne ba.
Ya dawo ba komai.
Ba komi mana. To ba a bayan ɗakin akwai Allah. Kuma ya Allah ya san abin da ya kai shi. Zai ɗeba matarsa cefane ne ya ɓuya bayan ɗaki, Allah yana tare da Allah a wuri. Ya ce bari ya karɓe ya ga yadda zai yi. Don ga ɗan uwa musulmi, a kyautata. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara da Allah, ya ci gaba da wannan abun, ya dogara da Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isa masa. Inna Allah balighul amr. Allah shine mai isar da al'amarinsa, al'amarin da yayi alƙawari, in dai kuna yin, Allah zai isar da shi. Dalili, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in, ay qad ja'ala Allahu li kulli shay'in waqta. Kowane abu Allah ya sa masa lokaci, kai dai ka ci gaba da yi. Kuma idan kuna hakan, da Allah ku ji alƙawari na biyu. Allah ya ce sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. In dai kuna hakan, bayan wannan tsananin da kuke ciki, Allah ce zan kawo muku sauƙi. To kaga kuwa ai dole a bi wannan hanyar don a samu sauƙin ko? Dan Allah in ka ji yayi magana gaskiya ce. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, suratul Ahzab kenan. Idza nakatumul mu'minati, in kun auro mata mu'minai, thumma talaqtumuhunna, sannan sai kuka sake su, kamar maimaita ayar Bakara ne, min qabli an tamassuhunna, kafin ku sadu da su. Duk wanda ya yi aure ya saki matar kafin ya sadu da ita, to ku mazan da kuka saka, fa malakum alaihinna min iddatin, ba ku da wata idda da matan za su muku ta atadduna ha da za ku ƙirga ku ce jini ɗaya, jini biyu, jini uku, ba. Ka auro mata, an yi komi da komi, baka sadu da ita ba, sai ka sake ta, a gobe ba za yi yanzu.
Baka da magana. Jama'a, kun ji doka sai Allah, hukunci kuma sai Allah. Don haka fa ma lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Amma a duk da hakan, wa matti'uhunna, ko ku jiyar da su daɗi. Shi dai Allah bai son ka saki matarka kawai ta fita haka. Abinda Allah ya hore maka, kana da halin da zaka saya mata ɗan atamfa da kuɗi, in kana da yalwa ka yalwata mata, Allah zai yalwata maka. Kar ka damu. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna ko wa sarrihuhunna sarahan jamila. Sai ku musu saki, saki mai kyau, baka ɓata da iyayenta ba, baka ɓata da ita ba. Ɗan uwa musulmi, domin in ba aure na mutuwar aure na cin mutunci ba, ba a ɓatawa. Iyayen za su riƙa cewa mijinki mutumin kirki, gashi Lami yanzu kin rabu da shi. Sai ƙwarai da gaske, da abu ya taso za su gaya mata. Har nan yake zuwa ya gaishe mu, ya kawo mana alheri. Gashi yanzu wanda kika auren nan har yau bai taɓa zuwa gaishe mu ba. To tun daga nan ba a samu matsala ba? An samu. Ɗan uwa musulmi, Suratul Baqaran dai Allah ya ce mata waɗanda wallazina yutawaffawna minkum, mun gama maganar saki, yanzu an shiga takaba. Malam, Allah da hukunci yake. Haka Allah ya yi fasali fasali, babi babi. Wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda ake karɓar rayukanku daga cikinku, ku ma'aura, ga ku da mata, wa yazaruna azwajan, an kashe su, Allah ya karɓi ransu, kuma suna barin mata, matan aurensu. To yaya za a yi kafin su mutu? Wasiyatan li azwajihim, an ɗora musu yin wasiya li azwajihim ga matan nasu. Duk wanda zai mutu ya bar matarsa, idan yana da hali to ya tsaya ya yi wasiya tukunna. Tsufa kaga ya kama ka, kaga kanka ba dai abin da ya rage maka nan gaskiya ba zai yawa ba. Tun daga nan a iya fara wasiya. Eh, ƙwarai da gaske. Cafkanka aka yi, maza suna kwance a gado ba sa iya tashi, suna ga ba za su iya tashi ba, nan ma za a yi wasiya. To ku yi wasiya ga matan. Wani irin wasiya kafin ku mutu? Mata'an, abin amfani, ilal hauli, zuwa ga shekara guda, ghaira ikhrajin, ba tare da an fidda su daga inda suke ba. Bana ku ji dokan Allah. Wace ne to bayan raina in na tafi. Kun ji wasiya. Ka kira magadanka ka ce to nan da shekara ɗaya na ba ta shekara ɗaya kar a fidda ita. Wannan shine wasiya. Ka kira magadanka da wanda duk ya kamata ka ce to shekara guda na ba ta a wasiya kar a fidda ita daga inda take. A bata ta yi takaba, an ba ta shekara guda. In ta gama takaba ba ta samu miji ba, ta yi ta zama. Kar ka yi mamakin wannan, kun ɗebo matanku daga ƙauye kun zo da su, kun tsufa da su a gari. Wata ma iyayen babu yanzu. Irin wannan in ta fita ina za ta je? Ka mai da ita menene garwa. Samun mijin ma sai abin da Allah ya yi. Malamai suna ce an shafe wannan ayar da ayar gado, ba ta shafu ba. Ba abin da ya shafe ayar Qur'ani. Abin da muka san inda ake shafa allon mai ɗanyen satu. Yawwa, shine in ya rubutu ya bi yana biyawa sai ya ga ya tafka kara ya tsallake wani abu. Ko kuma ya yi wani ƙari. To har ma da reza a gefe na kankara ko? Yawwa, sai a kankare. Wannan sai mu ɗan adam ban da Allah. Abinda Allah ya ce akan wannan littafi, ولقد جئناكم بكتاب فصلناه على إيه؟ على علم. Ba mu sako muku Qur'ani ba sai da muka yi amfani da ilimin mu. Muka san duk matsalar da take ciki. To ya za a yi ya aiko kuma wata ta shafe, ya yi mistake a can. Ai mistake yake sa a shafe ko? In wasiƙa ka rubuta ka yi mistake ko mistake ake cewa ko ne? Sai ka sa biro sai ka soke. To wannan ƴaƴan Adamu suke yin wannan banda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana nan. Ai Allah ya san kun auro mata kun tsufa da su. Wasu an ce uwar da uban ma duka sun mutu, kai ƴan uwanta ma sun ƙare. Yanzu kai ne uwarta, kai ne ubanta, gashi za ka rasu. To ka baka shekara guda a inda take. Haka Allah ya ce. Idan an raba gado kafin nan, Kana da inda za ka koma? Qur'ani zai gaya mana wannan, ba ku da laifi ku da aka barwa wannan wasiya ɗin. Wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Sai Allah ya fa in kharajana, idan su matan ne suka fita da kansu, domin idan mace yarinya ce za ta yi shekara ma ba ta yi auren ba ne? Ba za ta yi ba. Yan uwa musulmi, in matan ne ku dai kun ba da shekara, fa in kharajana, in matan ne suka fita da kansu dan ganin kila inda za su koma ya fi musu nan galihu. Kuna da Qur'ani? Ko kuma a'a, gara ta koma wajen danginta za su fi iya riƙe ta, ba ta da mai taimakon ta a nan sosai. Wannan ma matsaloli ne suna tasowa. To sai ta fita da kanta, fala junaha alaikum, ta ce muku to ni zan koma wuri kaza. Ku da aka bar wa wasiyar ba ku da laifi.
Gaskiya.
A nan ba ku da laifi. Fala junaha alaikum, ba ku da laifi in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fi ma fa'alna, cikin abin da matan suka aikata, fi anfusihinna, da kansu da kansu, ba ku kore su ba. Min ma'arufin, na aikin alheri. Aikin alheri aure na ciki. Aikin alheri inda za a fi kula da ita yana ciki in ta gano haka. Ɗan uwa musulmi, wallahu Allah azizun mabuwayi ne. Ku da aka bar muku wasiya, kar ku kuskura, tunda tsohon ku ya bar muku wasiya, ku kuskura ku kori matan nan. Allah ya ce wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, zai kama ku. Hakimun kuma gwani ga tsara hukunce hukunce, haka ya tsara. Yace wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda dai ake karɓar rayukanku, ana babin takaba kenan, wa yazaruna azwajan, suna barin matansu na aure, sun mutu sun bar su. Allah ya ce to ga doka akan matan, yatarabbasna bi anfusihinna, su zauna da kawunan su, kar su kuskura su yi aure, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, ba wata 14 ba. Yawwa, za akwai masu wannan kankan ban ai ba su iya lissafi ba, ba su iya komi ba, su ce wata 14 ake nufi. Har idan tamyizi ya riga ya shiga kuma, mai biyo bayan ƙarami ne. Inda wata 14 ne, Allah ne ce arba'ata ashhuri, arba'ata ashara ashhurin, sai ya gama wata 14 sannan ya sa tamyizin ashhurin din ƙarshe. In ka so ba suratul Kahfi na magana masu kogon Ashabul Kahfi, ya maka irin wannan lissafi. Walabisu fi kahfihim salasa mi'atin wazdadu tis'a. Shekara 9 ake nufi wannan, wannan kuma 300. Don haka arba'ata ashhurin wa ashra. Duk matan da mijinta ya mutu ya barta, kar ta yadda ta yi aure sai ta yi wata 4 da kwana 10, shine adadin takaba. Da ta gama wata 4 da kwana 10 yau, to gobe tana iya ta ɗaura aure in ta samu miji. Yan uwa musulmi, fa idza balagana ajalahunna, idan suka kai wata 4 da kwana 10 nan, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata, ko inda aka bar wasiya, fi anfusihinna, abin da suka aikata da kansu da kansu, bil ma'ruf, na aure. Wallahu Allah fa bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa a gidan auratayyan ku tsakanin mazan da mata, khabirun, ya san komai.
Gaskiya.
Shine ma'anar khabirun. Khabirun shine mai duba abu, kamar yana da ma'aikata a gabansa a ce to shi ne mai dubawa. Me suke kiransa? Eh? Supervisor. Yawa, shi ne supervisor. Yana da ma'aikata, zai zo ya duba ya ce to wannan aiki bai yi ba. To Allah shi ne khabir akan masu ilimin duniya baki ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wala junaha alaikum, babu laifi akan ku dai, fi ma arrabtum bihi, cikin abin da kuka yi gurwaye da shi, min khidbatin nisa'i, na neman aure. Wannan ga mai takaba kenan. Ba an hana ka kai aure sai wata 4 da kwana 10 ba? To ku babu laifin ku, domin dama akwai maza na jira, kuma Allah ya sani akwai masu santa ko babu? To babu laifi da kuka yi jirwaye mai kama da wanka, in ji Hausawa. ‘Yan uwa musulmi, min khidibatin nisa'i, na neman aure. Yaya jirwaye yake? Ka gamu da ita, Ko kuma ka je ka musu ta'aziyya, ko dai yaya dai aka yi dai, in kuka gaisa ka ce ai kin yi rashi ka, sai kuma da matar kware, duk wanda ya samu irin ki aiki ya huta takaicin mata. Kaga in ka faɗa mata wannan, to ba ta kaba take ba, ko miye ba ta manta da wannan kalmar ba. Allah ya ce don faɗan irin wannan babu laifi, shine araltum bihi min khitbatin nisa'i. Aw ko kuwa in ba ku yi jirwaye mai kama da wanka ga matan da suke ta kaba ba, aknantum fi anfusikum, kuna son sosai ku daure ku koye a cikin kawunan ku. Jirwaye ma ba ku yi ba, kai dai kana tambayan gefe gefe, ya wanda ta gama ta kaba kuwa? Ka ji wata ya ke ƙwarai kuwa. Sai kai ta gefe gefe kana tambaya don Allah ya sani kana so. Aw aknantum fi anfusikum, sai Allah ya ce abin da yasa ya ce za ku iya yin jirwaye ko ku koye, ko da kun koye, alima Allahu annakum satadhkurunahunna. Allah ya riga ya sani da duk ta gama ta kaba za ku gaya mata. Jama'a kun ji Allah da sanin mutane, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce min khidmati nisa aw akanantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkuruna walakin la tuwa'iduhunna sirran. An yadda ku yi jirwaye mai kama da wanka, amma kar ka tafi mai takaba ka ce mata to fa ina nan ina jira in kin gama dan Allah dan annabi. A Allah ta kar ka yi wannan kam, eh ka dai tsaya dai kai sannu kin yi da shi, ina tausaya miki, ke ga ki salihar mace mutum ya kware, duk namijin da ya samu irin ki ya huta takaici. Ka tsaya a nan, ka tsaya a nan, amma kar ka yadda ka kulla asirin aure da ita tana cikin takaba, ko an yi auren daga baya babu shi. Kun yi doka daga Allah. Walakin la tuwa'iduna sirran illa an taqulu, sai dai ku faɗa mata irin wannan jirwaye ne kama da wanka, illa an taqulu, sai dai ku gaya mata ƙaunar zance ma'arufa mai kyau wanda za ta ji daɗi, amma ban da kulla asirin aure. Illa an taqulu qawlan ma'rufa. Yace ni gaban wala ta'zimu uqdatan nikahi, amma kar ku kulla niyyar daura aure hatta ya buluga kitabu ajal, har sai ran da takaba ta kai ajalinta aka kare, to da nan za a fito na fito, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ni gaban wa alamu fi sani anna Allah, lalle Allah ko ya alamu ma fi anfusikum. Ku sani fa Allah ya san abin da yake cikin zukatanku ya ku masu neman aure. Ko bai sani ba? To fahadaruhu, ku kiyaye shi. Fahadaruhu, ku kiyaye shi. Abin da ya faɗa muku nan ku bi wannan tsari, an zauna da shi lafiya duniya kuma da lahira. In an bi wannan tsari za a samu aljanna. Wattaqullaha ko? Wattaqullaha wa alamu anna Allaha ko gafurun halimun. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani anna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, halimun mai jin kai. Wannan shine babin takaba. Kuma Qur'ani abin da ya gaya mana kenan akan batun aure, ɗan uwa musulmi. Sannan idan aka je suratul Talaqi, ya ce mana wallahi ya isna ko min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu. Matan da kuka ɗebe ƙauna daga hailansu, sun ɗebe ƙauna don tsufa, ba sa yin ƙauna, ba sa yin haila. In kun yi shakka, to fa iddatuhunna, idda irin waɗannan mata, thalathatu ashhur, wata 3 za su. Idan mace an tabbata haila bai zuwa mata, to ran da aka sake ta za ta ƙirga wata ne. In ta wata 3 idan ta ya ƙare, mai aure sai ya aura. Sai Allah ya ce wallahi ko lam yahidin, da kuma wanda sam sam ba ta fara haila ba don ƙanƙanta, ko kuma wataƙila akwai ma wacce ma Allah ya yi ta ba ta haila. To duk wannan ɗakin su ɗaya ne, wata uku uku za su ƙirga, ba maganan jini ba ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin sura da ya ce wa ulatul ahmali, wayanda aka saka suna da ciki, su yaushe iddan su? An yada'na hamlahunna, in sun haife cikin su. An saki mace yau, gobe kai ko da yamma, ko da yamma, ba gobe ba, ko da yamma ta haihu, idan ta ya ƙare.
An sake ta da safe, ta haihu da yamma, ita ya ƙare. Sai ta je ta yi ta jego kawai. Kai Malam Mu'azu, in ma kai kana son mai jego, aure ta a hakan ma. Jegon ba sai dai a gidanka ba. Kana ga wani in yana son da ba zai ɗauki wannan ɗawainiyan ba, sai ya ɗauka. To su iddan su su haifi cikin su, gwargwadon haihuwan su shine gwargwadon iddan su. Ya daɗe da cikin ko a'a, ta yanzu ta haife shi ko sai ta yi watannin haihuwan ciki, ran da dai ta haihu to iddanta ya ƙare, in ji Allah. Shine wa ulatul a'mali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. To sannan wajen ciyarwa Allah ya faɗa wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, ko? To sannan a wannan suran ma li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, wato mai yalwa ya ciyar daga yalwansa, wanda yake matalauci shi ma ya ciyar gurgudun iyawansa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai tsora wa rai sai abin da ya bata. Bai ce ka yi sata ba, a'a, don Allah ya ce ka ciyar da matanka da ka sake ta, a'a, ka yi dai gurgudun abin da ya sauraron da ka samu, to sai ka mada ka kawo. Haka za a yi har a gama iddan nan, dan uwa musulmi. To Allah Ubangiji ya gafarta mana. To waye ne mai tambaya?
Mai tambaya wai daga wanda ake tura suke ji a waya ne.
Wanda ake tura musu a waya, ya ce ni.
Sai ya ce yana da matan shi ne.
Yana da matansa ne. Ba su zama lafiya da ita. To kuma tana da ciki. Sai in dai ta riga ta haihu, sai ya haƙura zai sake ta. Sai ko da ta haihu sai ga ba zai iya saki ba. Sai ce to shi ne me hukuncin sa?
To idan ya yi rantsuwa sai ya yi azumi guda uku, ko ya ciyar da miskinai 10, ko ya ciyar, ko ya musu tufafi, ko ya musu tufafi. It'amu asharati masakina min awsa'i ma tud'imuna ahalikum. Irin abin da kuke ciyar da iyalanku, irin sa za ku ciyar da waɗannan miskinai. Aw kiswatuhum, ko kuma ka musu tufa. Aw tahriru raqaba, ko ka sai baiwa ka yanta. To matukan kayan rantsuwa akan wannan, da ta haihu kaga ba za ka iya sakanta ba, to ai shi kenan. Kuma akwai ma wanda in ka ce da kin haihu na sake ki, to in ta haihu nan ba maganan dawowa, sai dai kuma aka yi zawarci in ta abin nan. Sai dai kai zawarci.
Ya zama automatic.
Ya zama automatic saki. Kwarai da gaske ma ne. Eh, ya zama.
To amma ai shi cewa yayi in ta haihu zai sake ta.
Wa ya gaya wa to?
In ta haihu zai sake ta.
A wa ya gaya wa?
Yake gaya mata. A da ta haihu kuma.
Ya dai gaya mata?
Eh.
To shi kenan.
Amma kuma ta haihu bai sake ta ba.
Inda da ta ce bai gaya wa kowa ba, daga shi sai Allah ya faɗa, to ba wanda ya ji shi. In shi yasa na ce maka ce wa ya gaya wa, sai ka ce ita.
Sai gaya mata.
To shi kenan.
To ai shi yanzu abin da mai tambayar yake tambaya.
Eh.
Shin ta saku ko ba?
Ana ma magana? Ana ma magana? Automatic saki ne ai. Ka dai ya masa ƙarin bai. Ta gaba.
Sha gama lafiya.
Shi fa tambayar da ya kara. Domin in ta haihu zai sake ta.
Zai sake ta.
Ba in kin haihu na sake ki ba.
To kaga bambancin sa kenan. Eh, idan ta haihu Zan sake ta.
zan sake ki. Yawwa. Sai ta haihu.
To ɗaya nan alƙawari ne ko ba alƙawari ba? Ya cika? Ya je aji. Ko kuna ga wannan kalmar ba alƙawari ba ne? Ah, to Allah da masa wayo ne. In ta haihu zan sake ta. Ai ga daren ku yanzu bai sakan ba. To ta haihu sai yaya? Sai ya cika alƙawari. Habibu, kar ka yadda kai wa amarya wannan magana. Kar ka yadda kai wa amarya, ƴaƴana ne Habibu. To me tambaya ta ɗaya?
Shi ma ɗayan ya ce
Ɗayan abin da yake cewa.
Eh, faɗi, faɗi, don su ake turowa.
Suna samun matsala da matarsa. Sai ya ce da ita. Sai suka je wajen iyayen, irin sasanci ɗin da ake yi.
Na.
To, tun da suka je wajen iyayen kawai sai ce to shi ya dai ya haƙura kawai. To kalmar da ce ya haƙuran nan. Shin saki ne ko ba saki ba ne?
Ya haƙura da mi, ya haƙura da laifin da aka yi masa?
Kawai shi kawai ya haƙura.
To irin wannan malamai, amma kar ka tambaye ni aya. Irin sa ne malamai suka masa uzuri. Za a bi shi a ce masa ni kake nufi. Amma malamai suka faɗi wannan. Na haƙura, bai ƙara bayani ba sai ya tashi. Shin ka haƙura da haƙurin da aka baka, laifin nan da aka maka, ko ka haƙura da ita? Aka ce sai an samo bakinsa sai a yanke hukunci. Wannan haka ake musu. A shi ne mubuham kenan. Mubuham kenan. An kawo muku sulhu, ya tashi ya ce shi na haƙura. Sai ya tafi kawai, ba ƙarin bayani, to sai an bi shi. Ko a kira shi zauna. Me kake nufi da ka haƙura? Ka haƙura da matar? Ya ansa. A'a, laifin da ake min ne nake nufi na haƙura. Shi ke magana ta ƙare. Wayannan sai an bi su. In dai suka faɗi kalma mubuha wanda ba za ta fassaru ba, to irin su sai an bi su. Ita ce kalma mubuha ma kenan. Yan uwa musulmi.
Abin da yake nufi ya haƙura da auren ta arama.
Na?
Abin da yake nufi ya haƙura da auren.
A kai ya ba labarin ne ko?
Eh, ya haƙura da auren saki ne ko?
Ya haƙura da auren?
A fassara kowane duka.
Kan wancan ne ko oke. In ya ce ya haƙura da aure, abu wannan kuma a fili yake. Bai buƙatar tambaya ma. Amma in dai ya ce na haƙura, to wannan sai an bi shi. Da ita ka haƙura ko da laifin da aka maka ne kai haƙuri. To maganar da duk ya ba da, yawa, in shi ɗa ne ya ce da ita ya haƙura. In ko ya sake shawara ya ce, a haƙurin da aka bani ni na haƙura. A kiri a rufe, wannan aure bai mutu ba. Allah ya mana gafara. Wannan zuwan da aka fi da muka.
Assalamu alaikum. Auren da mutum ya saka har ya bari ta idda bai mai da ita ba. To kuma zai kasance malam ya ce zai zama cikin masu nema. To da tsohon sadaki zai amfani ko zai sake biyan wani?
Ita mahaukaci ya ce? Tsohon sadaki, ai muke wannan matsalar kuma. Ai ta fi sadakin ka. Takara za ka fito a sa ranar aure ka biya sadaki. Ko kai ne ba za ka yi da ba. Ai yanzu tunda ta cika idda mun zo muna takara ta ce za ta koma, baba to ina son amfani da wancan tsohon sadaki. Ya ce kai kana da hankali kuwa? A ina ka ba ta sabon sadaki ta je ta siyo kaya sababbi ta kai maka gidanka. Ai kai yanzu ango ne, sabon aure za ka yi. Ai shi yasa Allah ce da sun zo gab in hakan kake so maza riƙe ba da sadaki. Shi ne balagan da sun zo gab, sati ya rage, kwana 2 ya rage, kwana 3 ya rage. Allah ya ce in fa kana son ta fa na maka notice. Kai sauri ka riƙe, fa amsikuhunna. Ku riƙe kayan ku in kuna so. Au fariquhunna. Ko ku ba su su ƙarisa ku sake su da alheri. In haka ta auku ko sai ka je abin nan, sai ka je ka yi wannan. Allah wani ya gafarta mana, Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya gafarta iyayenmu, ya zauna da jihohin mu lafiya. Allah Ubangiji ya kare mu bala'in yunwa, ya kare mu bala'in yaƙi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Kai kafin mu yi addu'a mun manta. Maman mahaifiyar Alhaji Hassan mai kafin da Alhaji Shaibu Madaki, Hajiya Allah ya mata rasuwa. Muna mata addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta mata. Allah Ubangiji ya sa aljanna makomanta. Wato mutum ya kirki malam. In ta zo garin nan muna zuwa mu je mu gaishe ta, babu wani abu da yake damunta. Muna fata Allah Ubangiji ya sa ta a cikin rahama. Allah ya sa ta a cikin rahama. Duk abin da ta bari Allah ya musu albarka, ya ba su haƙuri na musulunci, ya ba mu haƙuri na musulunci. Allah Ubangiji ya gafarta mata. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.